نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Barka mu da saduwa a wannan yammaci na Talata, daren Laraba. Yau muna 11 ne ga watan Ramadan, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 11 ga watan uku, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mu na tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka na Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 8, wanda muna cikin bayani a kanta lokaci ya cin mana. Yau za mu tashi da ainihin aya ta 9, amma za mu ɗan karanta aya ta, ina ga, 6 da 7 da 8, insha Allah sai mu shiga karatu kai tsaye aya ta 9. Kafin na akwai tambaya guda biyu. Mai tambaya na farko yana tambaya ne dangane da mutumin da ya zo masallaci ya samu wani ya samu wasu ɓangaren rakawoyi yana cikawa, ana ci masa almasbuk, wanda ya samu ƙoraka ɗaya, ƙoraka biyu, yana bici ko abin da aka tsere masa da shi, to shi kuma ya shigo, ya halatta ya bi shi sallah ko bai halatta ba? Wani daga bakin ƙofa ya ce bai halatta ba, har ya bani amsa. An gane ko? To akwai maganganu guda biyu. A masabar ta Malikiya amsan shine bai halatta ba. An gane ko? A masabar mu ta Malikiya muna maimaitawa, baya halatta almasbuqu abihi sallah. Almasbuq shine wanda aka tsere masa da wasu rakawoyi, yana dawo da abin da ya rasa, yana cikawa ko yana biya. Ya zo a cikin Fawakihud Dani, sharhin littafin Risala, suka ce wal masbuqu la yakunu imama. Inda mutum masbuki ne to ba zai zamo limami ba abadan, saboda hukuncin suka ce hukuncin mamu ne, wal ma'mumu la yakunu imaman. Wannan shine abin da ya zo cikin Fawakihud Dani, sharhin littafin Risala, wanda kuma da dama daga cikin malamai akan wannan fatawa suke. Bayan nan, daga cikin littattafanmu na Malikiya da aka sake kawo wannan magana akwai littafin Muktasarul Khalil, Muktasaru na Shehu Khalilu. Wannan gagara yaro sunan littafin. Littafi ne da baka saka karanta shi da kanka ba, ko kai waye ka je gaban malamai, sai ka je malamai sun karantar da kai. An gane ko? A yanzu a cikin garin Gombe nan malamai kaɗan suka iya karantar da wannan littafi, kaɗan da yawansu malaman zaure ne kuma na gargajiya, wanda muke ce musu 'yan gargajiya. Daga cikin malamanmu na Ahlus Sunna masu karantar da wannan ba su da yawa, irin su Sheikh Usman Isa Taliyawa, hafizahullah wa ra'ahu, yana karantar da wannan littafin. Irin su Mala da Girbo suna karantar da shi. An gane ko? Da ire-iren su ɗaiɗai ko ne suka rage. Yawanci an fi hayaniya kawai, matasa karanta sifar salatin nabi a ta rigima da Ahkamul Jana'iz, kowa bai iya sallah ba. An gane? Kuma ilimi yana wurin wannan dattawan malama. Ina fata an gane. A je a yi ladabi a koyi karatu a wurinsu. Allah ƙara musu lafiya. So wanda na faɗa ne ba ina nufin su biyu ba ne, na dai ba da misali ne, kar wani ya ji ban kira na shi ba, kawai misali na bayar. Yawwa. To a cikin Mukhtasar Khalil ya kawo mutane shida wanda in ka bi su sallah baka da sallah, sai ka sake sallanka. Ya ce a mutum na farko, ya ce sallah tana ɓaci in kai koyi da na farko shine man bana kafiran, wanda bayyana ba musulmi ba ne ba. Ka bihi sallah, bayan an gama Ya ce maka fa shi yana motsa jiki ne, shi ba musulmi ba ne. Yana da ɗan kwatanta abin da musulmai suke, ya ga ya kama da exercise. A taƙaice dai bai furta kalmar shahada ba, bai shiga musulunci ba. Ta a wajen malamanmu na Malikiya sai ka sake sallah. Na biyu ya ce a imra'atan, ko mace. Mace haramun ne namiji bi da sallah, sai dai mace yar uwarta ko yaro wanda bai balaga ba. Amma duk namijin da ya balaga haramun ne mace ta mishi limanci, bisa ga zance mafi ƙarfin dalili. Ina fata an gane. Hatta taron mata an fi son ya ka samu yaro ko ɗan shekara 7 ne, in ya iya karatun Ƙur'ani ya zama shine limamin su. Sai in bai iya karatu ba ne sannan mace ta yi limanci. Limanci aiki ne na maza tun daga lokacin Annabi alaihi salatu wassalam da sahabban shi da duk waɗanda suka biyo baya. Sannan mutum na uku ya ce au khunsa mushkilan, shine mata maza, wanda shi halitta ne. Mata maza haka Allah yake halittar shi, ba wai ɗan daudu ba. Ɗan daudu artificial ne wannan, shi yake canja halittar shi. Allah ya sauwaƙe. Sannan na huɗu ya ce au majnuna, ko mahaukaci. Ka bi mutum sallah an gama ka gane mahaukaci ne, aka ce sai ka sake sallah. Wai wani ke ba mu labari, wani ne na da ɗan taɓin hankali, wata ran sai ya shigo masallaci ya yi sallah a nitse, sai wani ce a suwa ne an fara samun lafiya, kaga sallah mai kyau. Ya ce adama ban yi alwala ba ne. Kaga wannan dole ka sake sallah inda ka bi shi. To shi sa malaman fiqhun musulunci suka ce mahaukaci ma ba a bihi sallah. Na biyar a wajen malamanmu na Malikiya suka ce au fasikan, ko fasiki wanda ke bayyana fasikancin shi, mutum baya jin kunyan ma san shi fasiki ne, wannan shi ma bai halatta a bi shi limanci. Sai suka ce na shida au ma'amuman, shine masbuki kenan da muke magana akan shi. To saboda haka wannan shine fatawanmu na Malikiya wanda za mu kawo shi a babin amana na ilimi. Wasu daga cikin mazahif, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya da malaman Hanabila, su suna ganin wal masbuq kal musalli wahdahu, hukuncin masbuki kamar mai sallah shi kaɗai ne. Idan na shigo na tada iqama ne kabbara ina sallah, ya halatta kabiri. Sai suna ga masbuki shi ma haka ne. Da sun rabu da liman, hukuncin shi hukuncin lima, a hukuncin munfarid ne, mai sallah shi kaɗai. An fahimci wannan abin da kyau? To wannan fatawar da ita wasu daga cikin malamai suke fatawa na wannan zamani, waɗanda yake dama masaban Hanabila suke bi, da Mashak bin Baz, Ibn al-Uthaymin, ko da ka karanta a littattafan su dama su masaban Hanabila suke bi. To wannan ita ce fatawar da suke kai. An fahimci wannan abin da kyau? To muna kawo wannan ne kar ka ɗauka ba mu san wancan ba, ita ba mun karanta mun sani. To alayi halin in ka tsinci kanka a wuri sai ka yi fatawa da abin da ya dace da wurin. Ina fata an gane. Idan ka zo wajen mutane za ka musu fatawa, ka kalli suwaye waɗannan. Wannan ya halatta a musulunci. Yasa Imam Ahmad ibn Hanbal sai ka ji an ce fi ahadi qaulaihi, a ɗaya daga cikin maganar shi guda biyu. Idan ya je wani ƙauye aka mishi tambaya, amsan da zai ba su daban dan ya zo cikin birni. Ina fata an gane. A birnin ma zai dubi su suke mishi tambaya, kila amsan Fantami daban da jiyare. Misali nake bayarwa, ba dan na ce haka za a na yi ba, ko na ba da misali ne. An gane? Amma ba suna canja fatawa ne fa na son zuciya ba. E kalli balik, ba haka muke nufi ba. Za su kalli kowa da irin abin da ya kamata ka gaya mishi. Wannan kuma Annabi ma yayi wannan abun alaihi salatu wassalam. Bari in baku misali dan ku gane yadda abin yake. Wani dattijo ya zo ya tambayi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce idan ina azumi ya halatta na rungumi matata? Kamar ya shigo gida ko ya dawo daga unguwa, irin runguma na tara da ake sannu da dawowa. Sai ce ya halatta, ko ma ya sumbace ta misali, tun al'ada ne na Larabawa. Sai wani saurayi kuma ya zo shi ma bayan wani lokaci daban ya masa the same tambaya, ya halatta ya rungumi matata da na sumbace ta ina azumi da rana? Ce a ce bai halatta ba. An gane ko? To kaga Annabi kowa ya bashi amsa daban-daban kuma tambaya guda ɗaya. Suka ce saboda me? Saboda wannan dattijo ne, wannan ko matashi ne, za a yi barna. Ya ce a kai kan ban da kai.
To shi sa kowace tambaya akan ba da ita based on wanda ya tambayan da kuma inda ake tambayar. Akwai wasu tambayan da za a min na ba da amsa a nan, idan na je Enugu wata amsa daban zan bayar, saboda bi'an ba iri da bace, da mujtaman da mutanen da rayuwar wurin. Akwai fata wanda ta dace da su, wanda bata dace da nan ba. Akwai wacce ta dace da nan, can bata dace da shi ba. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. To haka ake bin al'amura. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai tambaya ta ƙarshe, wacce ita ma dai akan sallah ne: menene hukuncin mutumin da ya zo masallaci an tsere mishi zai cika sallah? Kaga can a bishi ne, nan kuma cika sallah. Wannan tambayar mun sha amsa ta yi, cewa idan ka zo an yi sallar magariba misali, ka samu raka'a biyu, idan ka tashi zaka kawo ɗaya, zaka yi karatu a bayyane ko a ɓoye? To still a matsalar Malikiya zaka yi karatu ne a bayyane, Fatiha da sura, saboda ka biya abin da baka samu ba ne ba. Abin da ya tsere maka raka'a ɗaya ne, raka'a ɗaya Fatiha ne da sura a bayyane, saboda haka zaka biya wannan ne. Wannan shine abin da Imam Malik ya fatawa da shi. Amma Imam Shafi'i ya ce a ba biya za ka yi ba, cika sallar ka za ka yi. Menene cikawa? Menene ƙarshen magariba? Raka'a ɗaya ne a ɓoye, Fatiha a ɓoye, shi ke ita za ka yi. Hujjan waɗannan da suka ce a biya, wani hadisi suka fassara shi, kalmar faqdu wa ma fatakum faqdu, abin da ya kubuce muku ku biya, haka Imam Malik ya fassara shi. Imam Shafi kuma ya ce wa ma fatakum fatimu, shi ma hadisi ne, abin da ya kubuce ku cika. An gane ko? To idan cikawa ne shine Fatiha kaɗai za ka kawo, karatu a bayyane, dan shine cikon magariba. Idan biya ne kuma ka biya abin da baka samu ba. Haka yake a kowace sallah. Na a na ce ai amsa biyu na bayar. Idan za ka biya abin da ya tsere maka shine Fatiha da sura bayyane. In za ka cika kuma Fatiha kaɗai shine ƙarshen magariba. Ibn Hajar al-Asqalani shi abin da ya ce, in ka zo kai kabbaran harama shine farkon sallanka, to liman yana sallama ka tashi gaba kawai za ka yi, ba baya za ka yi ba. Ina fata an gane. To yadda tsarin sallah ke kawai ka tafi haka ka cika sallanka. Su kuma suka ce a'a, abin da za ka yi shine za ka biya abin da baka samu ba, ko raka'a ɗaya ne ko raka'a biyu ne, za ka biya dai abin da ya kuɓuce maka. To a irin wannan gabar duk wacce mutum ya ɗauka akwai magabata da suke kan wannan fahimta. Kar ka ce wane wane ba akan daidai ke ba, waɗanda suka yi fatawan sun fi kama sanin hadisin da kuma sanin sunna ɗin. Imamu Malik da Ashafi'i, kaka ɗalibi ne da malami shi. Ashafi'i ɗalibin Imam Malik ne. To amma kafin ma yi karatu kun fa Imamu na Malik sai da ya nemi alfarma. Gwamnan Makka ya rubuta mishi wasiƙa ya tafi Madina, ya nema masa alfarman ya karatu da Imam Malik. An gane ko? Dan shi Shafi'i dan Makka ne, duk da an haife shi a Falasɗin, a Gaza, wannan Gaza da yanzu tsinannu suke ta mata lugudan wuta, Isra'ila. To ana aka haifi Imam Shafi'i. Bayan baban shi ya rasu yana yaro ƙarami, mahaifiyar shi ta dawo da shi Makka. Dama asalin su in Makka ne, zama ne kai su ta yasa a Makka ya taso, a Makka ya karatu. To bayan ya tun yana ɗan shekaru 10 ya zama babban malami. To a lokacin a duniya kowa na sha'awar zuwa wurin Imam na Malik. A ce ka yi karatu a gun Malik, nan ma wata miza ce. Kama a da a ce maka ABU Zaria, kowa na so a ce ya je ABU Zaria. To haka Imamu Malik yake, kowa so yake a ce ya je Madina wurin Imam Malik. To Shafi'i ya nemi alfarma, gashi yayi yaro ba za a ɗauke shi ba, sai gwamnan Makka ya rubuta wasiƙa ya bashi. Ya je aka nemi alfarman, ya zama cikin ɗaliban Imamu Malik, ya karanta Muwaɗɗa ya haddace ta a cikin kwana 40, sanadan wa matanan da ƙala haddasananta da komai cikin kwana 40. An gane ko? Sa abin ba na wasa ba ne ba. Allah ya ƙara musu yarda. To duk wacce ka ɗauka waɗannan fatawan, idan mazhaban Malikiya kake bi ka riƙe wannan babu laifi. Idan kana bin fiqhul muqaran kace za ka ɗauki magana Imamu Shafi'i, babu laifi. Al'amru wasi, ba abin da ake tada jijiyar wuya ba ne ba, insha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. Na'am, za mu tashi kamar da na faɗa, za mu karanta aya ta 6 zuwa ta ainihin 8 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Taha.
Wala hawla wala quwwata illa billah. Mi Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana bayani game da ainihin buwayen shi da izzan shi da kuma siffofin shi. Sai ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard, shi yake mallaka nashi ne duk abin da ke cikin sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ma tahta sara, da abin da ke ƙarƙashin ƙasa. To Allah da ya magana akan izzan shi da siffofin shi da buwaya, ya faɗi girman su, to sai ba da labari kuma game da zurfin ilimin shi, zurfin ilimin Allah. Sai ce wa in tajhar bil qawli, idan ka bayyana magana da harshenka, fa innahu ya'lamu sirra, Allah ya san abin da ke koye, wa akhfa, da abin da yafi sirru ma ɓoyuwa. Sirru sirru kenan, shine wa akhfa. Shine malamai suka ce asirru shine ko abin da ka faɗa a hankali, kila ma ba wanda ya ji, kai kaɗai ka ji. Dan asali kalmar asirru shine ka jiyar da kanka kar wani ji. Wa akhfa, abin da ya ɗarsanu a zuciyanka, kai kanka ma kana ƙoƙarin ɓoye wa kanka, shine wa akhfa. Shi yafi sirru ma zama sirru. Abin da kai da kanka za a tambaye ka ce a babu komai, kuma ka san akwai komai din. An gane irin wannan? Kai kanka ma kana denial wa kanka abun ba haka ba ne ba, shine wa akhfa. To Allah ya san wannan abu, ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da ya fi ɓoyuwa ma ɓoyuwa, shine wa akhfa. To da ya maka bayani game da girman buwayen shi da izzan shi da kuma zurfin ilimin shi, sai ce Allahu la ilaha illa huwa. Ai shine Allah wanda ba abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Yace lahul asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau. Ba a cewa sunaye kyawawa, sai dai mafiya kyau. Domin shi alhusna shine kamar superlative, ina fata an gane. Kun san akwai positive, akwai comparative, akwai superlative. Shine ƙololuwa kenan ba? To shine alhusna, abin da yake ƙololuwa wajen kyawu. To duk sunan Allah da ka ɗauka, kowanne alhusna ne, ya fi kyawu kyawu. Ina fata an gane. Allah shine as-sami'u, mai ji. Kai ma kana ji, dabba tana ji, aljani na ji, mala'ika na ji, amma irin na Allah ne? Ba irin na Allah ba ne ba. Dan Allah yana jin kowa da komai a lokaci guda. Mutum miliyan 2 su taru a filin Arfa, kowa na addu'a, kuma Allah na jin me yake cewa. San duk masallatan duniya Allah na jin abin da suke cewa, da duk kasuwannin duniya, da ofis, da ko'ina, da coci, da birni, da ƙauye, da waɗanda suke jirgi a sama, duk Allah na jin kowa a lokaci ɗaya. Kaga jin kenan. Sannan kuma albasiru, kuma yana gani, ba abin da ke ɓoyuwa mishi. Sai shi yasa Allah ya ba wa kanshi wani siffa a cikin suratul Hadid, ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To annabi da ya tashi maka bayanin me wannan ayan take nufi, sai fassara maka da kanshi, ya ce Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay', wa antal batin falaysa dunaka shay'un. Kai ne al-awwalu, na farkon da bashi da farko, wal akhiru, na ƙarshen da bashi da ƙarshe. Sai ce wa zahir, wanda yake yarin jayi kowa da komai, kuma yana saman kowa da komai. Ar-rahmanu alal arshi stawa. Az-zahiru din kenan, komai na ƙasan shi, shi yake saman komai. Sai ce al-batin, wanda yake ɓoyayye, ba abin da ke ɓuya mishi, shine ɓuyan ma da kanshi. Ina fata an gane, shine al-batin, wanda ke ɓoyayyen da ba abin da ke ɓuya mishi. To kaga kowace daga cikin sunan Allah al-asma'ul husna ne. Allah na ganin kowa, yana ganin komai kuma a lokaci guda. Sannan Allah shine al-alim, masani.
Masani dangane da dukkan komai. Allah ya san jiya da shekaran jiya, ya san yau kuma ya san gobe da jibi. Ba wanda ya san wannan sai Allah. Duk abin da za a predicting zai iya canzawa. Haka ne ko ba haka ba? Idan an ce za a samu abu kaza, yan weather focus ce za a yi ruwa, sai ga kuma ruwan bai zo ba. Za a yi snow, kaga snow bai zo ba idan kana wurin da ake snow. Ko za a samu abu kaza, za a samu wata guguwa wanda ƙarfinta ya kai kaza, sai ga ƙarfin ya rabu. To sau Allah shine al'alimu, ɗan kaɗan ne ya sanar da mutane daga cikin ainihin ilimi. To wannan iya nuna buwayen Allah da girman Allah da kuma mu'jizan shi. To Allah da ya gama gaya manzan Allah wannan sallallahu alaihi wasallam, kai tsaye Allah sai ya ɗauki manzan Allah kai tsaye zuwa labarin Annabi Musa dan ya ƙarfafi annabi. Zai ba shi labarin wani annabin da suke kamanceceniya, da akwai kamanceceniya tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta wurin shari'ansu da irin gwagwarmayin da ya yi da wahalar da ya sha. Ya Rasulullahi, kwantar da hankalinka. Hal ataka?
وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس، لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Allah ce wa hal ataka hadithu Musa, wa hal ataka. Wannan fassara uku malamai suka mishi, duk suna da istifhami ne a wuri biyu. Wasu ka ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zo ma kuwa? Ya ce a bai zo min ba. Allah ya ce to ga labarin. Ko kuma wa hal ataka hadithu Musa, ai kuwa labarin Musa ya zo maka? Ce eh ya zo min, to ƙara karantawa. Ina fata an gane. Wasu ka ce wa hal ataka hadithu Musa, a tabbas labarin Musa ya zo maka, to me yasa kake damuwa? Ina fata an gane. Duk wanda ka ɗauka kuma yayi. Tada Qur'ani yana kawo abu guda ɗaya ɗauki ma'anoni da yawa. Wa hal ataka hadithu Musa idh ra'a nara, a lokacin da ya hango wuta yana tafiya a cikin dokar daji, ya baro Madiyana. Ita Madiyana a yanzu tana kudancin Jordan, Jordan ta yanzu Oman, ina fata an gane, ko kuma Urdun kamar da Laraba ke kiranta. Jordan ko Urdun, ba Oman, Oman ƙasa ce daban. Ya baro kudancin Jordan yana kan hanyar shi ta zuwa Misra. Ya je ya zauna shekara kusan 10 a can. Mun san abubuwan da suka faru wanda ba lokacin kawo su ba ne ba. To bayan ya gama zaman shi a Madayan, sai ya gaya wannan dattijon da ya zauna a gidan shi, ya ce yanzu kan da zan koma garinmu saboda ina da mahaifiya, ina da ƴan uwa, zan je na gansu. Ga ɗan uwan shi Annabi Harun, ga ƴar uwan shi mace da makamantansu. To yana kan hanyar tafiya cikin dare, ya shigo ƙasar Misira, yana cikin dajin Saina. Wuri ne wanda ke Sahara, wanda a yanzu idan ka tashi daga Alƙahira ko daga ko'ina da a Egypt, idan za ka tafi Madina, za ka ga wannan dajin. Za ka Sahara ne, amma kuma akwai duwatsu. Ina fata an gane. To a cikin wannan jejin abin ya faru. Akwai duwatsu a nan wurin da ake kira Saina. To Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya kamo hanya daga Madiyan, kudancin Jordan, ya iyo hanyar Misra yana tafiya. To tafiya ce da daddare, saboda annabawa suna tafiyan dare. Saboda mai annabi ya faɗa cikin hadisi, Allah yana naɗe ƙasa da daddare. Tafiya tana da albarka da daddare. An gane ko? Amma in akwai aminci kenan, in akwai security. Yawwa, kar ka bi hanya kama haka ce ni nace sunna ne. Yawwa, idan akwai aminci kenan. Amma in babu aminci, kare lafiya da dukiya shine wajibi akan ka aikata wata sunna. Allah ya ba mu zaman lafiya.
Amin ya Allah.
To yana cikin wannan dajin kawai izra anara, sai ya bata hanya. Da ya bata hanya, yana ta dai neman ina hanya take, sai ya hango wuta.
To galibi kuma Laraba da sun hango wuta a daji, to alamu akwai mutum a wurin. Laraba sukan kunna wuta imma ko saboda bako ya zo wurin, sai su dafa abinci, suna neman ina bakon da zai ci abinci, sai a kunna wuta don ya hango ya taho ya ci. Yanzu ma haka muke ko sai dan mu kashe wuta. To kuma dai menene, kawai ya hango wuta a cikin daji, kuma duk inda kaga wuta ko yanzu alamun akwai mutane a gun, inda kana cikin jeji da daddare, ko makiyaya ko kuma da akwai wani kawai a wurin. To da ya hango wannan wutan, faƙala li ahlihi, sai ya ce wa da ahalin shi, matarsa, in ku su ku zauna a nan wurin, ku tsaya kamar ku jira ni. To sai malamai suka ce a nan iz faƙala li ahlihi, sai ya ce wa matar shi, in ku su ku zauna, dan jam'i ne, wawul jama'a ne. To ya nuna ba ita kaɗai ba ce kenan. To wasu malamai suka ce eh, akwai matar shi, akwai ɗan shi dan ƙware da hazun haihu, sannan kuma akwai yaron shi wanda yake ainihin masa hidima. Kaga su nawa kenan? Su uku. Shi yasa sai ka wawul jama'a. Dama larabci suna da mufrad, singular kenan, suna da musanna wanda a duniya ba yaren da yake da wannan sai larabci. Suna da jami'i, shine plural, wanda yake tashi daga uku. Kaga ko a Hausa ko a Turanci ko a kowane yare, galibi daga biyu jami'i ke farawa, ko ɗaya, biyu, abin da ya sama. Amma larabci akwai ɗaya, akwai biyu, akwai jami'i daga uku abin da ya sama. An gane ko? To sai ce in ku su ku zauna ku jira ni, inni anastu nara, na hango wata wuta, la'alli atikum minha bi qabasin, lallai ne in naje wajen wannan wutan zan zo muku da qabas. Qabas shine ainihin harshen wuta, kamar ka je ka ɗau sanin wuta ka ɗauko ka taho, dan ya zo ya kunna. Abu biyu sa zai je wurin. Na farko, lokaci ne na sanyi, a inda za su huta suna buƙatar su kunna wuta don su ji ɗumi. Shine da alli atiku minha bi qabasin, sai ce aw ajidu ala nari hudan, ko kuma na samu shiriya a wajen wannan wutan, na samu wani mutum a wurin ko wasu mutane, in tambaye su ina ne hanyar da zai kai ni gari kaza, su ainihin nuna min hanya. Shine mana aw ajidu ala nari huda. To kamar da duk malaman tafsiri suka ce lalle Annabi Musa ya bata hanya ne, suna ta ainihin kame kame a cikin daji, ga sanyi ga kuma dare yayi, sai hango wannan wuta. Alhamdulillah, ga can mutane, amma ku ku tsaya nan. Saboda me? Saboda ya nuna cewa shi namiji ne, idan ma akwai wani hatsari a gumbar shi ya fara zuwa. Sa annabawa ainihin sadakai ne, ba a taba annabi ragowa. Ina fata an gane. An ce da akan aiko annaba marasa ƙarfi, amma tun daga kan Annabi Shu'aib, tun daga kan Annabi Lut, afwan, duk annabin da za a aiko mai ƙarfi ne, saboda ya ce law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yace ka ina ma da karfa ne sadauki da kun ga tsiya. Ba annabi ya ce tun daga lokacin ba ƙara aiko annabi ba sai ka ƙarfin tsiya, wanda in za ku da kuma ba zai da ku ba. An gane ko? To Annabi Musa sadauki ne. Ya faru da shi a lokacin da ya je Madayan, dutse ne wanda sai katti wajen 40 sun taru su ɗaga shi, kawai ya ɗaga dutsen haka ya aji. Tun daga nan yaran suka ce wannan wani mutum ne na musamman, suka je suka ba babansu labari. An gane ko? Daga nan baban ya ce a neme shi. To shi ne a nan da yake cewa ku jira ne na samu kabas. To a cikin suratu Annamli sai ce shihabin qabasin la'allakum tas'aluna, zan zo muku da ainihin harshen wuta domin ku kunna ku ji ɗumi, shine tas'aluna. Amma a cikin suratul Qasas kuma sai ce jazwatin minan nari la'allakum tas'aluna, zan zo muku da garwashin wuta, shine jazwatin minan nari. Duk abu guda ɗaya ne, da garwashin wuta in aka samo shi aka saka yayi aka hura zai kama. Idan ma harshen wutan ne ya samo, duk dai zai yi amfani. Kowanne malamai suka ce babu cin karo da juna. Falamma ataha, ka karanta wannan kuwa? Na'am.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Allah ce falamma ataha, a lokacin da ya zo wajen wannan wutan sai ga wani abin mamaki. Sai ga wutan a jikin wata bishiya take, babu kowa a bishiya ce ɗanya sharaf, amma kuma ga wuta na ci a jikinta. Ashe Allah ne sanya wutan kawai ne kira ki ya zo wurin. Ha, sai mamaki, ya bishiya kuma ga wuta a jikin bishiya ɗanya, ba bishiya ainihin wacce ta bushe ba. To idan ya matso kusa da bishiyar sai ta ja baya. In kai ne guduwa za ka yi. Idan ya matso sai bishiyar ta ja baya. Shi ne Allah ce falamma ataha, a lokacin da ya zo wajen wannan bishiyar, nudiya ya Musa, sai ji ana kiran shi ya Musa. A nan Allah ya kira shi don ya kwantar masa da hankali. Na ce kai ruɗewa zai ko jimana, amma sai aka kira sunan shi. Duk wanda ya kira sunanka alamun ya san ka ne, tun da cikin dare ne. Ya Musa, sai ji ana kiran shi kawai ya Musa daga cikin dutsen Turi Saina. Allah ce wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Sai muka kira shi daga ainihin janibin turil ayman, dutsen na gefen hagu, a gefen dama da Annabi Musa. Kamar yana misali tsaye inda yake tsaye, dutsen na gefen daman shi. Kamar ga bishiyan a nan yana so ɗauki wuta, nan ga dutse, sai ji daga jikin dutsen ta gefen daman shi kuma kawai ana kiran shi. Ke sa Abdullahi bin Ahmad ibn Hanbal ya tambayi baban shi Ahmad ɗan Hanbal, ya ce da aka ce Annabi Musa ya magana da Allah, ya ji magana Allah? Ya ce ƙwarai da gaske, magana ya ji da sauti, Allah ne ga dama ya ji maganar shi. Ke sa Allah ce wa kallama Allah Musa taklima. Manzon Allah ma bai ji magana Allah ba sai da ya je fadan Ubangiji subhanahu wataala. To da aka kira shi aka ce ya Musa, sai aka ce da shi inni ana rabbuka, ni ne Ubangijinka, ni ɗin nan dai ni ne Ubangijinka, fakhlana alaika, don haka ka cire takalminka, ka cire takalminka. Ke sa har yau idan ka je ƙauyukan bare bari a Maiduguri, wanda ni na ga wannan abun ba labari zan baku ba, idan ana darasin allo a layi, in za ka wuce sai ga mutum ya cire takalmin shi. Ba doka ba ce, kawai girmama Qur'ani ne. Fakhla'na alaika, ka cire takalminka. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa, lalle kai kana ainihin wajen wani al muqaddas tuwa, kana cikin wani kwari. Alwadi shine kwari, al muqaddas tsarkakakke, wato kwarin da aka tsarkake. Tuwa wasu malamai suka ce sunan wurin ne, wasu malamai suka ce a'a, tuwa ɗin nan shine kwarin da ya tsuke tsakanin dutse da dutse ne, ga kuma kwari, shi aka kira shi da ainihin tuwa. To a nan malamai suka tattauna. Allah ce da Annabi Musa fakhla'na alaika, ka cire takalminka, saboda me? Innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Dan Allah ya ce da ya zo shi falamma ta hanudiya an buri kaman finnari wa ma haulaha wa subhanallahi rabbil alamin. A wani kuma ya ce a fil buqatil mubarakati min ash-shajarati an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Allah da ya kira wurin da wuri mai albarka, buqatul mubaraka. Sai suka ce me yasa aka ce Annabi Musa cire takalmi shi? Wasu malamai suka ce saboda yana wuri mai albarka, Allah yana so ainihin jikin Annabi Musa ya yi mubashara da wannan wuri mai albarka. In akwai takalmi wani abu ya shiga tsakaninsu, ana so kafan shi ta taka albarkan wurin don ta ibi wannan albarka. Shi ne babban dalili. Don wasu malamai sun ce a takalmin nashi an yi shi ne da fatan jaki, wasu sun ce takalmin bai da tsarki da maganganu irin waɗannan. Gaba ɗaya labaru ne, zance mafi inganci a wurin malamai albarkan wurin Allah ke so ya shafi cikin Annabi Musa. Inda magana Allah ke sauka akwai albarkan da ya kai wannan wurin. To so Allah yake samu albarkan ko yake cire takalminka. To sai wasu malamai akan wannan suka ce bai halatta a yi sallah da takalmi kenan. Ina fata an gane, da an ce fakhla'na alayka, ka cire takalminka, innaka bil wadi al muqaddas tuwa. To ya tabbata cikin hadisi daga manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam, annabi ya yi sallah da takalmin shi yanda ya zo cikin hadisin Imamu Nasa'i ya ruwaito da waɗansu daga cikin malaman sunna da yawa, Imamu Abu Dawud da makamantansu. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri da annabi ya zo yana sallah, hadisin Abu Dawud, da shi da sahabban shi yana limanci, sai aka ga ya cire takalmin shi ya ainihin gwargar ya ta gefen hagun shi, sai sahabbai kowa ya dinga cire takalmin shi na wurgarwa. Kaga masu tsantsan bin sunna kenan, babu tambaya. Annabi ya cire kai kowa ya cire nashi, suka dinga cire takalman su.
Da suka gama sallah, kala sai annabi ce, ma hamalakum ala ilqa'i ni'alikum, me yasa ku dinga cire takalman kuna wurgarwa? Kalu suka ce, ra'ainaka alqaitana alayka fa alqaina li alana, domin ka kawo wurgar da naka waye zai jira, mu ma sai muka dinga cire namu kawai. Kala sai annabi ce da su, inna Jibrila atani, lalle ni din Jibrilu ne zo ne, da ya zo sai ya ce da ni, fa akhbarani, ya bani labari, anna fihi ma qadaran, jikin takalmi na akwai najasa, ya ce da cire shi. Wa qala, ya ce idza jaa ahadukum almasjid, idan ɗayan ku ya zo masallaci zai yi sallah, falyanzur, ya duba, idza ra'a fina alaihi qadaran, idan jikin takalmin shi akwai najasa, falyamsahu, ya goge ko ya wanke, wal yusalli fihi ma, yi sallah da takalmin shi. Kun fahimci abin da kyau? Wannan sai nuna cewa ya halatta a yi sallah da takalmi. Wancan da aka ce Annabi Musa cire takalmi ka ga dalili, dalilin ne ya samu albarkan wannan wurin. Saboda haka in kaga mutum na sallah da takalmi, takalmin shi mai tsafta, abin da ya sunna ne mata annabi alaihi salatu wassalam. Na annabi ya ce ku saba wa Yahudawa, ku yi sallah da takalman ku. Yahudawa ba sa ibada da takalmi, don ku saba musu. Ke sa za ka yanzu yawanci ana sallan jana'iza kowa da takalmi shi, ya halatta, sunna ce ta annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ina fata an gane. To dangane da wannan an ce cire takalmi shi, innaka bil wadil muqaddas tuwa, saboda kana wuri kwari wanda yake mai albarka, dan ka samu albarkan wannan wurin. Sai Allah ya ce mishi,
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Ubangiji ya ce da shi, wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka, ya gaya Annabi Musa, kamar da ce da shi inni tsafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min shakirin. Na zaɓe ka da risalata da maganata, fa khudh ma atituka, ka riƙe abin da na baka da ƙarfi, wa kun min shakirin, ka zamo daga cikin masu godiya. To Allah ce wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, ka saurari wahayin da za a maka. Akwai isma, akwai istame a larabci. Ne bambancin su? Kowanne ka saurara ne, amma kalmar istame ta fi ƙarfi saboda haruffanta ya fi yawa. Suka ce ziyadatul mabna ya dullu ala ziyadatul ma'ana. Duk inda aka ƙara haruffa wajen gina kalma, to ma'ananta kuma zai fi yawa. Idan an ce ka saurara, kowane irin saurara shine isma', amma ce istami, ka saurara cikakken saurara, ka tara hankalinka zuwa ga abin da za a gaya maka, shine fastami ilma yuha, ka saurari wahayin da za a maka. Innani ana Allahu, lalle tabbas ni ne Allah. Yana ta ƙara maimaita mishi, la ilaha illa ana, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, fa'buduni, dan haka ka bauta mini. Wa aqimis salata li dhikri, ka tsaye da sallah dan ambatona. Wa aqimis salata li dhikri, ka gana ababe guda biyu, ga kalmar shahada ga sallah. Dan an ce da shi innani ana Allah, lallai ni ne Allah, la ilaha illa ana, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, fa'buduni, dan haka to ka bauta mini ni kadai, kar ka hada ni da kowa, kar ka min shirka. Yace wa aqimis salati li dhikri, ka kuma tsaye da sallah dan ambatuna. Yasa ka kalli hadisin buniyal islamu ala khamsin, me na farko? Sai me?
وأن محمد رسول الله.
Wannan duk abu ɗaya ne. Kalmar wa aqimis salata shine ne biyu. Kaga shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasul, duk abu ɗaya ne. Ina fata an gane. Sannan wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, ko wa iqamis salata, a tsaye da sallah. To shi yasa bayan kalmar shahada babu ibada mai girma kamar sallah. To a nan sai malamai suka ce da Allah ce wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, li zikiri, dan ambatona. Me ake nufi da wannan kalmar? Saboda zikiri masdar ne aka yi mudaf ɗin shi, mudafa mudaf ilayhi, zai ɗauki ma'ana guda biyu. Ko ka tsaye da sallah da zikiri saboda zikiri na, bi ma'ana kana min zikiri, dan sallah Allah ya kira ta da zikiri cikin Qur'ani. Yace idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillahi, a ila salatil jumu'a kenan, amma sai ce zikrillahi. To sallah ana kiranta da suna zikiri, ina fata an gane. To suka ce a nan ana nufin ka tsai da sallah da zikiri dan zikiri na, dan ambatona a matsayin zikiri, kai din kana ambatona. Wasu malamai suka ce a'a, zikiri ɗin nan shi ubangijin maf'ulun bihi ne. In an ɗauke shi maf'ulun bihi, shine Annabi Musa tsaye da sallah saboda tina Allah. In kuma Allah ya koma fa'ili, ya zama ka tsaye da sallah dan na dinga ambatonka. Kun gane wannan abin da kyau? Saboda annabi ya ce Allah zai na ambaton mutum cikin mala'iku, ga bawa na wani dan wani yayi abu kaza, ya dinga ba mala'iku labari, ya ba Jibril labari, ya je ya sanar da wani, ya sanar da wani, ya sanar da wani, wani yayi kaza, wani yayi kaza, Allah na son wani. To ka tsaye da sallah akan lokaci dan na dinga ba wa mala'iku labarinka, shine da zikiri dan ambatona, na dinga ambatonka a cikin mala'iku. Fassara biyu malamai suka mata. Amma wani hadisi daban ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin Muwatta na Imamu na Malik da Sahih Bukhari da Muslim. Wata ran annabi suna tafiya da sahabbai, sun dawo daga yaƙi, suna kan hanyar komawa Madina. Sai dare, sai annabi ce to a zauna a yi menene, a tsaya a kwanta a yi bacci a huta. Dama ɗabi'a ce ta annabi, dan dare tsala sai ce to a tsaye da tafiya a kwanta a huta, bayan sallah asuba kuma sai a ci gaba. To da aka tsaya, duk inda aka tsaya kuma annabi yana sa mai gadi. To sai aka sa Bilal. Bilal, yau ranar ka ne, kai ne mai tsaro, za ka tsare, za ka yi gadi, kuma za ka kula da alfijir. Alfijir na fita ka kira sallah. Bilal ya ce an gama. Shikenan kowa ya kwanta bacci. Bilal da ya ga kowa ya bacci, shi ma ya zauna sai jingina jikin wani abu. Ta kaga mai zai faru nan? Akwai gajiya, ka jingina ai sai bacci. Sai bacci ya ɗauki sayyidina Bilal. Babu wanda ya farka sai manzo Allah a cikin su alaihi salatu wassalam. Da ya farka shi ma zafin rana ji a fuskar shi. Wato tafiya ce mai wahala Alaji, tafiyan kafa, ga zafin rana, ga ba isasshen abinci, ba isasshen ruwan sha, ga yaƙi, sai an ce maka masu gaji. Kuma dama cikin tsakiyar dare suka tsaya, sai da dare ya raba kafin ya ce a tsaya a huta. In ka kwanta wannan sai abin da hali. Annabi da ya farka sai ya tashi sauran sahabbai, kowa ya farka, sai ya ce mu bar wannan wurin a ƙara gaba a je a yi sallah. Sayyidina Bilal ya ce da muka je wani wuri aka yi sallah, sai annabi ya ce man nama anis salati aw nasiyaha falyusalliha idza zakaraha fa innahu lawaqtuha. Duk wanda ya bacci bai yi sallah akan lokaci ba, ko ya manta har lokaci ya wuce, annabi ce to ya sallaci wannan sallar a lokacin da ya tuna ko a lokacin da ya farka daga bacci, shine lokacinta. Sai annabi da ya faɗi wannan hadisin sai ya ce wa aqimis salata li zikiri. Allah ce ku tsaye da sallah dan ambatona, kama a lokacin da ka tuna ke. Annabi sai fassara wannan ayan a haka. To a nan sai malamai suka ce ashe duk mutumin da ya yi bacci ya farka, ka kwanta ka farka kawai rana ta faɗi baka yi la'asar ba, ko ka farka rana ta fito baka yi sallan asuba ba, ya za ka yi? Ƙara'i za ka yi ko kuma aza'i? Suka ce babu ƙara'i kan mutum. Duk wanda bacci ya ɗauke shi, idan ya farka zai yi sallah, wannan shine lokacin shi, shi ba biyan sallan zai ba, kar ma ka yi niyan biyan sallah. Kun gane ko? Ko kuma ka manta, irin wannan yana faruwa, ya fi faruwa kuma a sallan isha, ya fi faruwa a sallan isha. Sai ka shiga wasu sabgogi baka samu jami'i baka ce bari je gida in yi sallah, kana zuwa Allah sai ka manta. Kuma yana faruwa da kowa wannan, ba sai wanda bai damu da sallah ba. Kada ka ɗauka wa raunin imani ne, da imanin ka cikakke sai Allah ya mantar da kai. Dan wani sai ce a rashin imani ne, abin yakan zo ne nadir. An gane ko? To a in ka tina, to a lokacin da za ka yi sallan ba ƙara'i za ka yi ba, za ka yi sallah ne, shine lokaci, innahu la waqtuha, haka annabi ce, wannan lokacin shine lokacin sallan mutum. Allahumma amin. To malamai suka ce wanda ya bar sallah da gangan kuma fa, shi da gangan ya bar lokacin sallan ya fita, waɗancan babu zunubi a kansu, babu ƙara'i. Ku gane abu guda biyu, wanda ya bacci ko wanda ya manta. To wanda ya bar sallah da gangan fa, sai malamai suke magana guda biyu.
Zance mafi inganci shine mazhaban jamhurin malamai suka ce ya yi laifi, ya aikata babban kaba'ira, kuma zai rama sallah. Ina fata an gane, zai rama sallah kuma yana da zunubi dan ya bar sallah ta fita da gangan. Wannan shine mazhaban jamhuru, kamar da Imam Al-Qurtubi kawo cikin tafsirin shi. Wasu malamai suka ce a'a, ba zai rama wannan sallah ba dan lokacin ta ya fita. An gane ko? Amma ba ma fatawa da wannan fatawan gaskiya. Ka biya sallan shine ahwadu, shi yafi ainihin nutsuwa. Amma kawai a ce wajen sallah lokaci ya wuce ba za ka yi ba, a ka biya sallah Alaji, kuma ka bi ta da istighfari. An gane ko? Wannan kenan. Sannan a ƙarƙashin wannan malamai suna cewa wanda ya kare azumin shi da gangan, abun na alaka da fikihu ne, shi yasa nake so mu tattauna yau. Imamu Qurtubi sai da ya shafi buka da yawa akan wannan matsala. Wanda ya karya azumin shi da gangan zai rama ko ba zai rama ba? Zai kafara ko ba zai kafara ba? Zai rama, zai kafara. To zaka akwai malaman da suka ce babu kafara, babu ramuwa akan shi. Akwai wannan fatawa. Na sai su ce na da gangan, da gangan ya kare azumi ya ci bulus ko? Ya ci jahannama ne. Ba maganin bulus na yi. Wanda ya ci bulus shine wanda ya ci abinci da mantuwa, shine ya ci bulus. Amma wanda ya da ganga ya ci jahannama ne.
Gaskiya.
Annabi ya ce duk wanda ya manta, man nasiya fa akala aw shariba fi nahar ramadana, duk wanda ya ci abinci ko sha abin sha da rana nasiyan amma da mantuwa, fala qada alaihi wala kafara, babu ramuwa babu kafara. Inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ga dama ya ciyar da shi ya shayar da shi. Allah ne yake so dan rage ma zabi. An gane ko? To irin wannan shine kaci bulus. Amma da gangan ka karya azumi, akwai kafara ko babu? Na akwai malaman da suke ba da fatawa babu kafara akan mutum, wasu dai istighfari. To wannan fatawan ko da akwai malaman da suke ba da ita akwai hatsari. Waɗanda suka ce a rama ga hujjojinsu kamar haka. Suka ce hujja ta farko, akwai sahabin da ya zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa halaktu, na halaka, na bunu, na lalace. Annabi ce me faru? Yana ta ihu, ce kwantar da hankali ka me? Ya ce na sadu da matata da rana yanzu yanzu nan a cikin Ramadan. Annabi sai ya shiru, ya samu wuri shi kuma ya zauna a sayan da za a yi da ni. Annabi ya ce masa to abin da za ka yi shine za ka iya azumi 60. Ya ce guda ɗaya ma ban ƙari samu, ana maganar 60, ce ba maganar azumi 60 ka a dai samu wata fatawa. Annabi ce za ka iya yanta baiwa? Ce ba shi da baiwa. Za ka iya ka ciyar da miskinai 60? Ya ce ko sisi ban da shi, ina zan ciyar da miskinai 60? Annabi har ya ce ni dai a sanya za a samu wuri zaman dirshan. Ana cikin wannan halin sai ga an kawo Annabi sadakan dabino mai yawa wanda zai ciyar da mutane 60. Annabi ce to ka ɗauki wannan dabino ka je ka ciyar da mutane 60 a madadin kafara. Ya kalli dabino ya kalli Annabi, ya ce za a Madina ko wanda ya fi ni buƙatar dabinon nan? Ya ce ya rantse da Allah ma bai na labatai ha tsakanin duwatsun nan na Madina babu wanda ya fi ni talauci, wannan dabinon ni na fi cancanta a bani. Har rantsuwa yi. Annabi ya shiru ya ce to ka ɗauka ka je ka ciyar da iyalanka a madadin kafara. Sallallahu alaihi wasallam. Nabiyur rahma din kenan, bil mu'minina ra'ufur rahim. Ina fata an gane. Ke sa Allah ya ce rasulun ne ya zo muku azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai kuntata muku yana bata mishi rai, baya so ga kun takura. Yace harisun alaikum, duk wani alkhairi kuma yana muku kwaɗayin shi. Bil mu'minina ra'ufur rahim, dangane da mummunai ga jin kai ga yafiya ga tausayi, sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan Annabi ya sa shi kafara ko bai sa shi ba? Saboda me? Saboda ya karya azumin shi.
Ai dalilin sa shi kafaran ba wai dan jima'in ba ne, saboda ya karya azumi da gangan ne. Illan ake kallo, idan illan ya sa karya azumi ne, to wanda ya ci abinci ma hukuncin su ɗaya ne. Ban gane kun gane hikiman ba. Suka ce abu na biyu, Annabi ya ce man akala aw shariba fi nahari Ramadana nasiyan, duk wanda ya ci abinci ko ya sha abun sha a cikin Ramadana da mantuwa, fala qada alaihi wala kaffara, ba ramuwa akan shi, babu kafara. Sai suka ce to sai mu kalli wannan hadisin mu ce man akala aw shariba fi nahar Ramadana amidan fa alaihi alqada'u wal kaffara. Duk wanda ya ci abinci da gangan ko ya sha abun sha da rana a Ramadan da ganganci, akwai kafara akan shi, akwai ramuwa. Tunda an ce in kai da mantuwa babu ramuwa babu kafara, to kishiyan shi in kai da gangan fa akwai kafara akwai ramuwa. Kun gano na abin da kyau? Hujjar su na uku suka ce sannan in aka buɗe wannan ƙofar, ƙofa ce ma ta barna. Ka ce mutane in ka kare azumin ka da gangan, in dai ba jima'i ba ne, babu ramuwa ba kafara, kawai kai ta istighfari, ka buɗe ƙofar barna a wannan zamanin na raunin imani kuma ga zafin rana. Kun gano na abin da kyau? To Imamu na Malik, Allah mishi rahama, da suka toshe ƙofar nan, hujjan su ta fi dacewa da shari'a akan wanda suka bar abu a sake. Hujjan Malikiya ta fi ƙarfi. Ke sa Ibn Taymiyya, kaga dan masaban Hanabila ne, ya ce duk mazhabobi gaba ɗaya kafin ana maganar zakka, babu wanda suke da usulun zakka mai kyau kamar mazhaban Malikiya. Ina fata an gane. A ƙarshe dai shine duk wanda ya samu wannan kanshi a haka, to a ƙa'ida zai yi kafara. Haka wanda ya bar sallah da gangan, shi ma akwai kafara a kan shi insha Allah. Sai abu na ƙarshe da za mu tsaya a kai, minti 5 ne da Malam Usman. Daga sai dai mu tsaya haka kenan. Akwai matsala guda ɗaya tana da muhimmanci game da wannan matsalar ta sallah, wanda a kanta na so mu tsaya mu shiga aya ta gaba. Wannan gaban ne kaɗai ke alaƙa da fikihu, sauran gaba ɗaya labarin Annabi Musa da Fir'auna za mu shiga daga gobe insha Allah. Ina ga za mu tsaya ana abin da mu karanta na daidai, Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya mana afuwa, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Daga ciyaman bai zo ba, Alai Dan Juma.
Da yau ya ce mun bai zo ba.
Ok, akwai abin nan kwamitin marayu wanda muka gabatar a bara na nan masallacin da kuma masallacin Juma'a da ke bypass. A kusan a lokaci da suke buƙatar a sanar a buɗe ƙofa na neman taimako, sun ce wannan shekarar suna da marayu sun kai kamar 300. Wannan masallacin sun yi rijistar marayu ya kai almost 100 ko biyu ne. An tura ni abu na karanta na manta, amma da na nan da na can ya kai 300 da yan kai. Da abin da suke bukatan akwai taimako na ko kayan sawa ko takalmi ko hula ko hijabi ko atamfa, ina fata an gane, kayan maza ne ko na mata, sannan kuma da kuɗi da abinci ma duka. Amma range na shekarun marayun daga shekara 1 ne zuwa shekara 16, 17 ga maza, mata kuma daga shekara 1 ne zuwa shekara 19. Ina fata an gane. Ga duk wanda Allah ya hore mishi, ana buƙatar taimakon ko a kawo wannan ko a kai masallacin Juma'a wanda ke bypass a nan Hamadu Kabi ko nan wurin masalla wajen asibitin Ahajas. Lalle akwai buƙatar a taimaka waɗannan marayun, kusan mu ne iyayensu, kuma kai ma wata ran zaka iya zamowa yayan ka ɗin marayu ne. Da waɗannan marayu da aka taimaka musu, in kana kan irin farin cikin da ke fiskarsu, abin zai baka tausayi. Da ba wanda ya zai musu ɗinkin sallah, yarinya ba wanda zai mata ɗinkin sallah, masallaci an kira an bata, sai ta manta ma da babanta ya rasu. To lalle masu hali akwai buƙata a taimaka, ko da yadi ko da kaya ko da atamfa ko da hijabi ko da takalmi ko da kuɗi, duk abin da ya samu Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Sai dai kuma ban san suwa za a nema, a nemi ko limaman nan wurin, akwai Malam Umar Almadani, akwai Ladani Malam Adamu, sannan akwai su, ni ma a neme ni, bari sa kai na ciki, ko ni ma a neme ni, sannan su Malam Jamilu Bafayo, da duk wanda aka san dai suna alaka da nan, insha Allah aka bayar zai shiga hannunsu da izinin Allah. Inda ka zo na ka tambaye ko ladani ko limami ko a can masallacin Juma'a, amma ka tabbatar ladani ko liman ka samu, wani sai na ɗaga shi limami kana ba shi hawa a caɓa yi can. Allah ba da ikon taimakawa.
Eh.
Eh, gaskiya zan tambaye sai yasa na suna ciyaman na nan, babu wani account number da aka tura min, amma da Awal na cikin masallacin nan na ga bara sun sa wani account number. Zan gaya musu a kawo shi a karanta gobe insha Allah, kuma a sa shi a social media. Eh, insha Allah za a ba da account number gobe in Allah ya yarda. Allah karɓa mana ibadunmu. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.